Bai wuce sati 2 ya rage semester ta ƙare ba, kuma har yanzu ba a muna registration ba. Sannan abin da ya sa muka ta ƙoƙari mu sanar da gwamnati akan halin da ake ciki, duk da mun san cewa mun yi ta yin magana da kwamishina na ilimi kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi, to amma ba mu da lokaci. Duba da cewa wannan semester idan ta ƙare ba mu da wata dama da za mu ƙara samu, duba da cewa wasu da yawa daga cikinmu, kusan in 30% ɗin waɗanda an kawo karatu ƙasar nan za su ƙare ga semester. Kenan bai wuce sati 3 ya rage mana ba mu kammala karatu, amma kuma ana mana barazana da karatu. Idan har ba mu yi wannan semester ba kuma, ga matsaloli da gwamnatin ƙasar nan ta hekai na cewa duk wanda ya kai June bai da registration kuma bai da resident permit, to ya ma gaggauta barin wannan ƙasar. An ma riga an kore mu wurin zaman mu. Mun roƙi alfarma ne daga landlady ɗin da take da gidan cewa ta taimaka muna zuwa Monday. Muna sa ran cewa gwamnati za ta taimaka ta turo mana da kuɗin wurin zama kafin zuwa Monday. Ta yi haka nan, ta roƙi saboda sauran wasu gidajen na 'yan uwanmu already su an kore su, wanda a halin da ake ciki yanzu ba mu san inda suka zama ba, ba mu ma san inda suke ba. Mu ma nan ne ga ba unguwa guda muke su ba, su kuma an kore su tun jiya ƙarfe 7 na safe. To mu kuma landlady in ta ɗaga mana ƙafa zuwa Monday, kenan ba mu da lokaci. Shi yasa muke ƙoƙarin kira ga gwamnati da ta dubi halin da muke ciki, ta kawo mana agajin gaggawa. Ba mu son mu rasa karatu. Don Allah a taimaka mana, a taimaka mana don Allah. Mai girma gwamna, kamar yadda Allah ya taimake ka, don girma Allah ka taimake mu, ka biya mana kuɗin karatunmu, mu samu mu kammala karatunmu domin ci gabanmu da ci gaban jiha mu baki ɗaya.
Ba mu da resident permit, hita ma ba mu iya yin ta sai wadda ta zama dole. Muna yin ta ne cikin fargaba saboda kana tsoron ka hita 'yan sanda su kama ka. Sannan garin ga an sa sabuwar doka na cewa da June ya yi, duk wanda bai resident permit ba, 'yan sanda za su kama shi, za a yi deporting ɗin shi. To kuma an kama mutum, ba wai deporting kai tsaye za a yi ba, za a kai mutum prison ne, abin da mutum bai taɓa tunani ba ga rayuwar shi. Za a kai mutum prison, mutum kuma bai san iya watannin da zai yi ba. Sannan prison kowa ya sani babbar illa ce ga maza ma bare mu mata. Ga kuma matsalar rashin abinci, kowa ya san babban matsala ce. Iyayenmu ba su da hali, da yawan ba a turo musu kuɗi, sai mu mata ne da iyayenmu suka tsoron kada tarbiyyar mu ta samu matsala, sai su sa musu turo mana kuɗi. Wanda kowa ya san yanzu yadda aka tsadar rayuwa Najeriya ma, bari yanzu nan Cyprus da already su suna da tsadar rayuwa. Gashi kuma bayan abinci akwai abubuwa da yawa da mata muka buƙata na lalura waɗanda sun zama dole ne mutum ya yi amfani da su. Suna da tsada sosai suma saboda komi tsada gare shi ƙasar ga.
Gaskiya muna fama da matsaloli waɗanda tun da muka zo garin ga muka yi ta fama da su. Gashi yanzu babban matsalar da muka fama da ita ita ce rashin registration. Semester ta zo ƙarshe, sati 2 ma ya rage semester ta ƙare, ba a yi mana registration ba. Da muna ta sa hope akan za a mana registration. Gashi can baya mun yi losing semester har biyu, kuma mu mata ne, karatun mu takaitaccen lokaci gare shi. Gashi tun da mun ka baro gidajen mu ba mu koma ba, ba mu ga 'yan uwan mu ba, wasu daga cikin mu ma sun rasa mahaifansu. Kuma sannan ne muna tsoron kada duk wanga sacrificing ɗin da mun kai ya zo ya zama na mun yi losing ɗin shi, ba mu yi karatun ba. Ga matsalar wurin zama da muka fama da ita. Da har maza duk cikin school suke su ma zaune, amma sai sun ka kore su saboda mu kuma sun ka ɗaga mana ƙafa, sun ka ce saboda mu mata ne. Yanzu kuma sun ce mu mata shi za mu yi zuwa Monday mu bar musu wurinsu saboda zanna kawai muke cikin school ɗin, ba karatu muka yi, mu ba student ba ne.
Sunana Isa Muhammad, shugaban ɗalibai waɗanda gwamnati jihar Zamfara ta turo karatu a nan ƙasar Cyprus. Tabbas muna cikin matsala, kuma mun yi ƙoƙarin sanar da mai girma Commissioner of Education, wanda tun lokacin da suka zo daga ofis mun yi ƙoƙari mai magana da shi, kuma mun haɗa shi da shugabannin makaranta, sun ba shi dukkanin bashin nan da ake biya, wanda sanadiyar wannan bashin ne ya kai an yi cancel ɗin resident permit ɗin ɗalibai, an hana ɗalibai su yi jarabawa ko kuma su yi project, domin akwai inda za su ma kammala cikin wannan semester an hana su. An hana ma ɗalibai abubuwa da dama saboda wannan bashi da makaranta take biya. Kuma sanin wannan ne muka sanar da mai girma kwamishina, kuma mai girma kwamishina ya iya ƙoƙarin shi Domin a lokacin da ma aka yi ƙoƙarin korar ɗalibai daga gidajensu, mai girma kwamishina ya samo rancen kuɗi ya turo domin kada ya ga an kori ɗaliban nan sun zama stranded a waje. Wanda ganin wannan ne da ya yi ƙoƙarin shi, muka kuma ci gaba da sanar da shi, muka ci gaba da sanar da shi cewa ga halin da ɗalibai suke ciki. To abubuwa dai sun yi tsanani tun dai mai girma Commissioner of Education har yana ɗaukar waya na sanar da mu cewa ga yanda za a yi. Idan ba zan manta ba, a February ya yi magana da mu, har ya haɗa ni da SA na Economic and Finance na Zamfara, ya sanar da mu cewa 28 February insha Allah za a samu kuɗaɗen nan, za a biya makaranta kuma za a biya ɗalibai upkeep allowances ɗinsu. Mu ƙara haƙuri, muka yi haƙuri har lokacin ya ba a bayar ba. Azumi ya zo ba a ba da kuɗaɗen nan ba, babu magana kuɗaɗen nan. Kuma aka ƙara sanar da mu cewa mu yi haƙuri, mai girma gwamna sun tafi US har su dawo. Mai girma gwamna ya dawo US, babu magana kuɗaɗen nan, muna dai ta haƙuri. To yanzu har ya kai dai akwai gidaje guda uku da an kore su suna waje ɗalibai. Akwai kuma waɗanda za a kora a ranar Monday bayan nan, gobe kenan. Bayan nan kuma akwai ɗalibai da suke fama da matsaloli na rashin lahiya waɗanda suna zuwa likitoci su diba su, amma saboda wannan abun na permit da aka cire musu, yanzu ba su da damar su je asibiti. Muna kira da mai girma gwamnan jihar Zamfara da ya dubi girman Allah, ya dubi halin da muke ciki, a samu wa'annan matsalolin su kai ƙarshe, wa'annan matsalolin su ƙare, ya zama ɗaliban nan sun ci gaba da karatunsu, kowa ya samu ya kammala karatun shi ya koma gida. Idan kuma mai girma gwamna ba zai iya biya ba, abubuwan sun mashi nauyi, to muna roƙon don Allah ya sauwaƙe muna ɗalibai, lura da wasu da dama daga cikin mu mun kusa kammala karatun nan, a biya makaranta bashin su, su ba mu transcript ɗinmu da original takardunmu, WAEC and NECO result ɗinmu, mu samu mu koma gida mu ɗauki ƙaddara, domin wannan rayuwar da muke ciki ta kunci da tsanani da wulaƙanci ta ƙare. Kuma muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya saurare mu kuma ya fahimci halin da muke ciki.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.